Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya saba amsa fatoyi da kuma matsaloli da suka shafi addinin musulunci da kuma rayuwar musulmai. To yau ma kamar kullum ni ne Sani Musa wanda zan jagoranci shirin a madadin shi abokin aiki Abubakar Yahaya, wanda wani uzuri ya sa ya fita. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu fara amsa tambayoyinku da kuma ɗaukan kiraye-kiraye, mukan ba wa ba malam wato fili domin ya gabatar mana da ɗan tambihi mai muhimmanci akan rayuwar al'umma musulmi. Akramakallahu, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu ja hankali a kansa abu ne irin wanda halin da muke ciki a wannan ƙasa. Mun sha faɗin irin waɗannan maganganu kuma muna maimaita su ba don komai ba sai don karan kanmu. Wato mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin halin da muke ciki. Yau ƙasar nan ta zama wani irin abu, in za ka yi tafiya a tsorace kake, in ma kana gidanka a tsorace kake. Kuma an gwada an gani, da jami'an tsaro da gwamnatoci da sauransu, kowa ya yi abin da yake ganin zai iya yi, amma dai lamarin har yanzu yana nan. Hanya mafita guda ɗaya tak wacce ni nake gani kuma na sha maimaita ta, kuma yanzu ma ita ne zan sake faɗi, kuma ɗazun nan ma na yi magana da ita a can masallacin fada da ake saukar karatun yara. Na maimaita wannan magana saboda hanya guda ɗaya ce tal, idan komai ya tsuke ka rasa yadda za ka yi, to akwai hanya guda ɗaya wacce ake bi zuwa ga Allah. Shi kuma Allah dama zai yi muku abin da soja ba zai iya yi ba. Allah zai yi muku abin da ɗan sanda ba zai iya yi ba. Allah zai yi muku abin da gwamnati ba za ta iya muku ba. Allah zai yi muku abin da duk wani mai shari'a ba zai iya yi muku shi ba. To amma zuwa ƙofarsa sai da sharuɗa. Idan aka koma wajensa zai yi komai. Dama manzo Allah ya faɗi ya ce a cikin mutane akwai waɗanda inda za su rantse da Allah, Allah zai barrantar da su. Ma'ana ba zai bari su yi kafara ba. In za su roƙa kuma za a ba su. To da su da sauran mutane, kai hatta masu laifi ana gayyatar su a wajen tuba zuwa ga komawa ga Allah. Domin babban abin da za ka yi ma Ubangiji shine idan kana da illa, ka san ka aikata zunubi, ka yi furuci da laifinka a gaban Allah kuma ka nemi afuwarsa. Duk yadda Ubangiji shaiɗan ya saba ma Ubangiji, ya saba ma umarnin Allah, da ya rusuna a gaban Allah ya ce yana son a bashi dama zuwa tashin alkiyama kar a kashe shi, Allah ya ce na baka. Saboda sai da ya furuci, ya yi laifin, ya san shi mai laifi ne, amma ya roƙa a wajen Allah. To babbar matsalar mu shine kullum zancen shine sai addu'a. Muna son mu yi kira ga abubuwa da ba za su kasa kamar 12 ba. Waɗannan su ne idan mun yi su za mu iya samun wasu sauƙi daga wajen Ubangiji. Abu na farko, ƙofar Allah a buɗe take. Ya ce ni Ubangijinku ne, kuma har in bawa na ya tuba yakan ce ah, bawa da ya dawo gare ni saboda ya san ba mai yi masa sai ni, kuma ya san ni ne Ubangijinsa, da haka ya dawo gare ni. To abu na farko da muke kira shi ne at-tauba, tuba. Tuba misali, talaka ya san laifin da yake ma Ubangiji tsakaninsa da Allah. Ɗan kasuwa ya san abin da yake yi na laifi tsakaninsa da Ubangiji. Ma'aikacin gwamnati ya san abin da yake yi na laifi tsakaninsa da Ubangiji. Mijin aure ya san abin da yake yi ma Allah tsakaninsa da Ubangijinsa. Matar da take ɗakin mijinta ta san abin da take yi wanda ba daidai ba, tana saba ma Ubangiji. Gwamna ya san abin da ya yi ba daidai ba, duk ya sani. Shugaban ƙasa ya san abin da ya yi wanda ba daidai ba. Minista ya sani. Duk liman ya san menene abin da ya yi wanda ba daidai ba tsakaninsa da Allah, ba wanda bai sani ba. To ƙofar guda ɗaya ce, duk waɗanda na ambata ɗin nan, ba wani nau'in mutane da ba mu ambata ba yanzu a cikin wannan. To kowa ya koma ga Allah, ya ce ya tuba ya kuma daina, yana tawassuli zuwa ga Allah, Allah ya yaye halin da yake ciki. Domin fa.
Abun fa yana kaiwa wata matsaya. Akwai waɗanda sun yi noma sun kasa ɗiban amfanin gonarsu.
Tabbas.
Akwai waɗanda kuma an hana su ma su yi noma.
Haka ne shi.
Akwai waɗanda kuma suna son su je wajen iyayensu ziyara sun kasa.
Ƙwarai.
Akwai waɗanda suke son su bi hanya sun kasa. To kaga za a rako soja, na je Abuja an a tashar jirgin ƙasa da zai tafi Kaduna, an rako kumanda, an rako shi da soja a bayansa, amma jirgi zai shiga bai isa ya bi hanyar ba. To idan ta kai ga yin haka, to ƙarfi ya ƙare kenan. Wadda kake gadara da shi ga abin da yake ciki. Dabara ta ƙare, wayo ya ƙare, kuɗin sun ƙare, duk wani turanci da ka sani ya ƙare, duk abin da ka sani ɗin ya ƙare. Billahi lazi ina rantse ma al'umma idan suna sauraro na da Allah, babu ƙofa guda ɗaya da ta rage sai ta tuba. Ita ce kawai za a yi a koma wajen Allah, a gaya masa. Hatta mai zunubi ya zo ya roƙi Allah, hatta wanda ba laifi ya tuba ya roƙi Allah, mai zunubi ya tuba ya roƙi Allah. Ɗanya ta ɗaya kenan. Ta biyu ita ce alfazu min sala, mutum ya yi gaggawa, ma'ana ina nufin cikin dare. Ko kawai in ka tuna bala'in ƙasar nan da ake ciki da halin da ake ciki, ya halatta kai raka'a guda biyu, ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah, ka ce kana tawassuli da wannan raka'a guda biyun, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka wannan, ya yi mu ƙasar wannan abu. Annabi ya yi wannan. Yakin Badar da aka yi ba su da yawa, shi annabi da sahabbai ya kalli yawan kafirai da makamai da mugun nufi da suke da shi. Ya ce ma Allah, ya Allah, in ka bari aka halakar da waɗannan mutanen naka, to ba inda za a bauta maka. Don haka annabi ya yi tawassuli. An ce ya yi alwala, ya samu gindin wani kututturen ko giginya ce ko wani dubino ne dan wani gini, sai ya sallaci raka'a guda biyu, sai ya ɗaga hannu ya yi tawassuli da wannan. Malamai sun ɗauki wannan a matsayin inda kowa zai yi tawassuli da wannan raka'a guda biyu cikin dare, ya gaya ma Ubangiji halin da ake ciki. Kowa, duk wani wanda ya san shi musulmi ne yana sallah, ya tashi ya wannan tawassulin. Kada ya gaya ma Allah wata buƙata sai buƙatar ƙasar ta zauna lafiya, kuma Allah ya kawo yadda za a fita daga cikin wannan abu. In duk musulmin ƙasar nan da suke sauraron ku suka yi wannan, Allah zai ba da wannan mafita. Wannan kenan. Na biyu, as-sabat ala, ai na uku kai, as-sabat ala din, shine a tabbata akan addini. In za ka yi aure, ka yi yadda Allah ya ce. In za ka yi siyasa, ka yi yadda Allah ya ce. Idan za ka yi kasuwanci, ka yi yadda Allah ya ce. Idan za ka yi dillanci ne, in ma me za ka yi, duk abin da ka sani za ka yi, ya tabbata kana da dalili akan addini. Kada ka shaci faɗi, kada ka cuci wani, kada ka zargi wani, kada ka zalunci wani. Na huɗu, kafful yadi wal lisan. A kame hannun azzalumai masu kashe mutanen nan, a riƙe hannayensu, a ɗaɗɗaure su. Sannan bayan Allah masu yawo a kasuwanni da kwararo da garuruwa da gidajen rediyo da duk abin da za a yi ko ina, a kame harshe daga yawan magana akan musifa idan ta zo. Saboda malamai sun tafi cewa albala'u muwakkalun ala nutuq, shi bala'i kullum an wakilta shi ne akan maganganu. Idan mutane suna ta yaɗa maganar musifa, to musifar ma yaɗuwa take. Shi yasa annabi ya ce alaikum bittafa'ul, na hore ku in musifa ta zo da yawan magana, ku rinka faɗan alheri, ku ce Allah ya sauke, ku ce Allah ya sauke, ku ce Allah ya magani, ku ce Allah ya kawo su, ku ta faɗan waɗannan maganganu, ku ce hasbunallahu, Allah ya isan mana. Ire-iren waɗannan su ne za a yi ta yi. Na biyar, Asabar, a yi haƙuri. Akwai talauci, akwai rashin kuɗi, akwai tsada, akwai abubuwa da suka gundiri al'umma cikin wannan lokacin. To kowa ya nuna haƙurinsa. Idan Allah ya kawo wannan, sai kuma ka tuna baya, shekara an samu sama da 20 ba a maka jarrabawar tsada irin wannan ba. Me yasa zaka damu Allah da surutu a yanzu? Ko ka gane maganar da nake nufi?
Na'am ya Sheikh, mun fahimta.
An ci shekara 20 ko 30 ba a yi irin wannan tsadar ba.
Komai na tafiya daidai.
Komai yana tafiya daidai. Me yasa yanzu da Allah ya kawo ba za a iya masa haƙuri ba, a nuna cewa eh jarrabawa ce daga wajensa kuma mun karɓa hannu biyu, muna roƙonka ka ɗauke? Me yasa ba za mu yi wannan ba? Sai dai kowa surutu.
Ƙorafi.
Ƙorafi, ana ƙorafin Allah, ana kai shi ƙara. Kuma ma matsalar shine duk wanda ya tashi sai ce gwamnati. Gwamnati Allah ce?
Na.
Gwamnati kun fa yakunu ne?
Na.
Ai ba kun fa yakunu ba ce, ba za ta iya yin wani abun ba. Mutumin da shi ma sai ya je ya tsuguna ya yi bayan gida, in kana maganar gwamna ne, ko in kashin cikin sa ya ki fita ma ya zai. Ga mai yin komai ba za a yi haƙuri da shi ba, a koma wajensa a roƙe shi, a roƙi Allah. Allah ya kamata a yi haƙuri, a nuna haƙuri da juriya.
Na.
Ayyuba ina son bayar shine wanda aka ce ko Ayyuba ko Yunusa, ni na manta, ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ɗora masa ciwo da bala'i, Ayyuba da musifu iri daban-daban, wanda masu tafsiri har cewa suke ƙwallon zuciyarsa ne kawai bata samu ciwo ba, amma duk jikinsa ba inda baya ciwo.
Ayyuba. Na. Subhanallah.
Yace ciwo ya same ni ya Allah, kai ne kaɗai mai warkarwa. Allah ya ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi yana da haƙuri. Mun same shi, baka ji Allah abin da yake ba. Mun samu Ayyuba yana da haƙuri. Mu an same mu muna da haƙuri?
Na.
Mun samu Ayyuba yana da haƙuri, in ji Allah. Allah ya yaba masa, ya ce fa kashafna ma bihi min dur, muka ɗebe abin da ya dame shi. Wa atainahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan min indina. Kuɗi ma da Ayyuba ya rasa sai da muka dawo masa da su. A yanzu mun rasa tattalin arziki. Mu yi haƙuri mana, mu gaya ma Allah. Ko da yake wani zai ce, wani zai iya gaya mun yanzu inda zai same ni ya ce za mu ci haƙuri ne. Wani abin da zai gaya ma kenan, zai ce ma za mu ci haƙurin ne da kake cewa mu yi haƙuri. To in ba za ku ci haƙuri ba kuwa, rashin haƙurin kuma zai gallabe ku. Saboda haka dole a yi haƙuri.
Na.
Shine na shida shine at-tafa'ul.
Na.
Mun riga mun faɗe shi cewa a rinka faɗan kalmomi masu daɗi. Na bakwai shine al-akzu ala yadi zalim.
Na.
A kama hannun azzalumai shine gwamnati ta hukunta su, duk wanda aka same shi. Ka kashe mutane, ka ƙona gidajen mutane, ka ƙona abincin mutane, ka yi komai, a ce za a yi sulhu da kai ba a kashe ka ba.
Ka zo kana neman
To wai su mutanen da aka kashe uwarsu, aka kashe 'ya'yansu a gabansu, aka ƙona arzikinsu, aka ƙona gidajensu, aka mayar da su akan titi, su kuma me gwamnati za ta yi da su? Sulhu su ma za ta yi da su koya?
ko diya za ta biya.
Ai shi sa musulunci kafin ka zo hannun hukuma ne a musulunci.
Za ka iya, za ka nemi.
Yawwa, in ka shiga hannunta kashe ka ake. Ko Annabi Musa da aka yi barna, aka zagi Ubangiji, aka yi ma Allah ba daidai ba, Musan Samiri da duk abin da yayi, da duk abin da yayi, Annabi Musa da ya zo ya ce lanuharriqannahu, za mu ƙona shi, summa lanansifannahu, sa'annan kumfar ma bayan mun ƙona ta sai mun shekar da ita a teku, saboda barnar kada ma a sake ganin ta, kada a sake ganin gurbinta. In an ƙona barnar, an ƙona mai barnar, kumfarsa ma ba za mu batta ba a waje, don wani zai iya tasarrufi da kumfar, ita ma sai mu watsa ta, tokar za mu watsa ta a cikin teku. Haka ya kamata a yi.
Ba wani batun sulhu a karon kallon.
A yi mutumin da ya kashe mutane bai san abin da yake ba, ya sani ai.
Ya sani.
Sa'an nan na goma, ai na takwas kai, shine al'amru bil ma'ruf.
Na'am.
Kowa ya umarni da abu mai kyau. Yanzu mai anguwa ya san ana barna a anguwarsa, wallahi ya sani.
Ya sani.
Ya yi umarni ya hana. Sarki ya san ana barna a garinsa, ya hana. Gwamna ya san ana barna a jiharsa, ya hana. Wannan aikin su ne Allah ya turo annabawa, saboda in sun hana wannan zunubin, a nan ne ƙasa take zama lafiya. Ina tuna Sayyidina Umar ya kalli Baitul Mal ya ce akwai kuɗi a cikinta.
Na'am.
Sa'ad ibn Abi Waqqas yana gwamna a Kufa, ya ce Sa'ad, rubuto mana sunan talakawa, za mu musu aure kuma mu ba su jari. Aka tambayi Umar ya ce me yasa yake tunanin a musu aure? Aure ai wani abu ne wanda kowa ya kamata. Ya ce idan ba mu musu aure ba za su yi zina, idan suka yi zina barna za ta afku a ƙasar mu, idan barnar zina ta faru talauci zai mamaye mu, sannan Allah zai sauka da cututtuka, gara mu tsare wannan ƙofar. Kuma abin da yake faruwa kenan.
Tabbas.
Saboda haka gwamna ya san ana barna, sarki ya san ana yi, mai anguwa ya sani a unguwarsa, za ku je ma ku kayi ripoto ba za a yi ba. Al'amru bil ma'ruf dole ne, shi yake gyara mutane, shi yake gyara ƙasa. Da shi ne Allah ya turo annabawa 25 da kake jin labarin su cikin Alkur'ani.
Qur'ani.
Ba wanda ya zo aka ce ya shiga gidansa ya zauna. Shi yasa mu yanzu dan kullum mun yi umarni da abu mai kyau, wani dan ya ji haushin ma ba yadda iya.
Abin da ya kamata mu yi kenan, mu gaya wa mutane mummuna, mu gaya wa mutane hatsarin mummuna, mu gaya wa mutane illar mummuna. Idan sun ƙi ji to za su gani. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu haka, sai wani ya kalli al'amari sai ya ce wai malamai suna da aiki. Ba wani malami da yake da aiki, kai kake da aiki. Saboda sai baka ma gano suna da aikin ba sai da malami ya gaya ma. A kenan ya ilmantar da kai. Ka gane wannan abun ma mummuna ne, ka ce ya kamata a yi gargaɗi a kansa, baka gane wannan hanyar ba sai ta hanyar malamin. To malami ya sauke aikinsa.
Ya soyayya.
Saboda haka abin da ya kamata shine duk wani gida ya gyara, duk wata anguwa ta gyara, duk wani jauro ya gyara, duk wani sarki ya gyara, duk wani gwamna ya gyara, duk wani shugaban kasa ya gyara, duk wani minista ya gyara, duk wani liman ya gyara. Kowa ya san abin da yake mummuna.
Na'am.
In an gyara ne za a shirya da Allah. Wallahi la tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ba za ku taɓa samun abin da ke gurin Allah ba sai kun masa da'a. Kuma dama cewa ya abudu da ni la yushrikuna ni shay'an, ku bauta min kar ku haɗa ni da kowa. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, ya ce zan canza tsoron da kuke ji sai in dawo da shi aminci. Sai an yi wannan. In ba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa a samu zaman lafiya da saba ma Allah ba. Ba zai yi ba.
Na'am. Na'am.
So na tara shine addu'a.
Na'am.
Yawaita addu'a cikin dare da rana. Duk inda aka yi wata ibada ka saka ƙasar cikin addu'a, ka saka jihar, ka saka garin, ka saka lokal ɗinku, ka saka duk inda ya kamata, ka saka su cikin addu'a.
Na'am.
Abu na 10 shine kasratul istighfar, yawaita istighfari.
Na'am.
In dai ba bacci kake ba kai istighfari. In kana tafiya ba magana kake da wani ba kai istighfari. Wannan shine abin da zai taimaki al'umma.
Na'am.
Sannan na 11 shine husnul zanni billah.
Na'am.
Babban al'amari ne wannan, a yi ma Allah kyakkyawan zato. Domin ɗaiɗaikunmu daga bakunan wasunmu suna cewa ƙasar nan ba za ta gyaru ba, ba wannan zaton ya kamata a yi ma Allah ba. Wannan mummunan zato ake yi ma Allah, ka ɗauka cewa wai ba za ta gyaru ba. Shi yasa wasu can a jahiliya zamanin manzo Allah kai zance suka yi ma Allah mummunan zato. Yazunnuna billahi zanna sau, sai Allah ya ce alaihim da'iratu sau. Sun yi ma Allah mummunan zato sai na saukar da bala'i mai kewaye su, musifar ta kare a kansu. So kullum ayi ma Allah kyakkyawan zato. Ana inda zanni abdi, hadisul qudusi yake cewa ni ina nan a inda bawana yake zato na. Idan duk 'yan Najeriya bakin su tunanin su shine ƙasar nan ba za ta gyaru ba, to ba za ta gyaru ba. Idan duk 'yan Najeriya tunanin su a gun Allah ƙasar za ta gyaru, kuma gyaran zai zo ta inda ba sa tsammani. Don ai sun yi tsammanin wani zai zo ya gyara, yanzu ya kasa, ya gagara.
Ya gagara.
To ku yi zaton Allah zai kawo gyaran ba ta wajen wadda kuke tsammani ba. Ai ya ce in ka ji tsoron su ma zai baka arziki ta inda baka tsammani.
Haka ne.
Inda baka tsammani, layin da baka tsammani zai kawo kuɗin, shi zai zo da kuɗin.
Kwarai kuwa shi.
Wannan na Allah ne. Shi yasa wani da ya zo mutuwa yana kan gargara, ransa yana ƙoƙarin fita. Manzo ya ce me kake tsammani a gun Allah? Yace rahama. Yace kana ciki, don shine zatonka a gun Allah, kuma Allah sai ya tabbatar ma da zaton da kake masa. Shi yasa annabi ya ce wanda duk ya ce yana son yayi mutuwar shahada, in dai da gaske faɗa a ransa, manzon Allah ya ce to Allah sai ya tabbatar masa da wannan zaton, ko akan gadonsa zai kashe shi ba a filin jihadi ba, sai ya yi mutuwar shahada.
Na'am.
Saboda ka yi ma Allah kyakkyawan zato. Muna da mummunan zato akan ƙasar, har daga wajen Ubangiji ana mummunan zato. Saboda haka za ga mutane kullum suna cewa ai ƙasar ba za, in jiwa, in jiwa, ƙasar ba za ta gyaru ba, in jiwa, in ji ka kai Allah, in ji ka kaiwa. A'a, wannan ba Allah ne ya faɗi wannan magana ba. Don haka mu yi ma Allah kyakkyawan zato, mu saka tsammani mai kyau, mu yi kyakkyawan aiki, mu gaya masa muna so ya kawo gyaran ko ta inda baka tsammani. Kuma in siyasa kake, in ma me kake, kada ka ɗauka naka shine zai kawo gyaran. A'a, ka bar ma Allah, don nakan watakila mummuna ne, kuma nakan watakila ta hannunsa Allah zai jarrabi al'umma. Nakan da kake gadara ta hannunsa ne dukkan bala'o'i za su afku. Don haka ka ce ma Allah ya maka zaɓi na alheri.
Na'am.
Ku gaya wa mutane, ku daina confidence akan wani mutum. Tun daga yanzu ku fara tunanin cewa ku rinka addu'ar Allah ya kawo ma ƙasar nan zaɓi mafi alheri. Ka daina tunanin wane, ka bar ma Allah kawai. Manzon Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi duk wanda ya kai ma Allah zaɓi gabansa, to Allah ba zai tabar da shi ba sai ya masa zaɓi.
Na'am.
Saboda haka yi ma Allah kyakkyawan zato, a daina wai a mu yanzu sai wani, a ba wani, mu sai Allah ne kawai.
Na'am.
Ka daina cewa sai wani, A mu sai Allah. Abin da ya kamata yanzu talakawa su ɗauka, mu sai Allah. Muna roƙon Allah cikin dare, muna roƙon Allah da karatuttukan da muke, muna roƙon Allah da sallolinmu da addu'o'inmu, Allah ya kawo mu ƙasar da mafita, ya kawo wanda zai fitar da ƙasar daga cikin halin da take ciki.
Amin ya hayya.
Wannan shine. Sannan na 12, mu sani halin da muke ciki jarrabawa ce. Kuma jarrabawa tana shafe zunubi, sannan jarrabawa tana ɗaga daraja. Ko ɗan makaranta ne aka ce ya shigo final year, ɗan makaranta, to wannan shekarar ta fi kowace zafi.
Zafi a wajen sa, haka ne.
To amma fa sai yayi za a bashi certificate, ko ya fita da first class ko second class ko third class ko ma menene dai, sai an yi wannan jarrabawar. To yanzu Allah ya saka mutane akan jarrabawa ne. Don haka kowa sai ya ƙoƙari ya ga da wani certificate zai fito, da wani result, da first class za ka koma gurin Allah ya baka makin, ko za ka koma gurin wani ka karɓi makin ɗinka. Komai zai iya faruwa a cikin wannan maganar da muke. Saboda haka ɗan adam ya koma zuwa gawa, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah subhanahu.
Waɗannan su ne shawarwari da muke gaya ma al'umma, kuma za mu ci gaba da maimaita su time to time, saboda babu wata ƙofa na gaya maka, duk inda ka zagaya Allah shi kaɗai ne yanzu. Kuma dama ya ce in ina son in gwada ɗan adam, in gwada al'umma, zan tafiyar da hankalinsu, sai in afkar da abin da nake so in afkar, sai kuma nadama ta shigo. Hankalin mutane ya ɓata a baya, suka yi ta faɗin maganganu, ba su ba mu Allah zaɓi ba, su da kansu suka zaɓa, suka yi wa kansu makin, suka tabbatar da abin da duk suke so. Sai Allah ya gusar da hankalinsu, ya ɗora su akan wani abu. Kuma yanzu kowa yana gane kuskurensa, kowa yana gane kuskurensa.
Ƙwarai kuwa shi.
Saboda haka a yanzu abin da ya kamata tun daga yanzu a yi shirin riƙe Ubangiji, a yi shirin riƙe Allah, a kuma rinka ba mu Allah zaɓin, Allah kai mana zaɓin nagari, Allah kai mana zaɓin wanda zai fitar. Ba wata jam'iyya ba ce za ka zo kana gadara da ita. In jam'iyya ce ba ce ba a yi ba, duk an gwada su, sojan ma an gwada, mafan ɗin ma an gwada, kowa ma an gwada.
Duk an gwada. Ƙwarai.
Yanzu Allah ya rage, Allah kaɗai shine wanda za a koma wurinsa. Shi kuma in an koma gurinsa yana da sabuba, zai iya kawo wanda zai jagoranci fitar da ƙasar cikin fitina. Ina ga maka tun zamanin manzo Allah ana samun fitintunu. Lokacin da manzo Allah ya rasu ai an samu rigima, wani ya ce ya rasu, wani ya ce bai rasu ba, har sahabban manya manya. Amma Allah ya amfani da wani daga cikin sahabbai ya fitar da ƙasar, kuma wanda ba a tsammanin za a yi amfani da shi din, da shi aka yi amfani. Saboda haka kullum ƙasar kada ka ɗauka cewa naka ko jam'iyyarka, ba harka ce ta maganar jam'iyya ba a yanzu, magana ce ta a koma wajen Allah dukkan mu gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Na'am.
Akan makallahu, Allah ya saka da alkhairi, kuma na tabbata sako ya isa duk inda ya kamata ya isa. Masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, a daidai wannan lokaci za mu ba da lambobin da za a shigo a yi tambaya ga shi malam, tare da kuma ba da amsoshin wannan tambayoyi da za a yi a yanzu kenan. Yayin da maza za su kira mu akan lambar da suka saba kiran mu na 08028111738. Mata kuma yau ɗin sai a kuri layin su da MTN ya samu matsala, amma ga wani layi shi kuma 080, ma'ana 08027862999. Zan ƙara nanata musu saboda sabo ne. 08027862999. Ga jama'a ya fara shigowa, bari mu fara da layi maza. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. Barka da shigowa, wa ke magana?
Yake kuna magana da gidan wanda ke karamar hukumar Gulani a jihar
To barka da shigowa, ka ji abin da muke tattaunawa, me tambayan ka ga malam a cikin wannan zaure?
Fatan alkhairi.
Na'am.
Ina da tambaya kamar haka. Allah ina kira da wannan ta hankali ne akan mutanen da aka suke cin fuska. Ana gani na ga mutane suna cin fuskar mutane a sannan ko wanda yake kan suna cikin fuska. Ina kira ga malam ya ta hankali ina mai fatan alkhairi.
To ba na ji dai.
Layin ka nan ba shi da kyau kwata-kwata, ban ma ji me kake cewa ba, kaɗan sake gwadawa, afwan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da zuwa.
Barka dai, wa ke magana?
Aisha ne daga Fantami.
Aisha daga Fantami, to ina tambayan ki ga malam a wannan zaure.
Malam, ni Me hukuncin mijin da ya ce wa matarsa ta sake haihuwa ta gani? Na biyu kuma,
Hukuncin mijin. Hukuncin me?
miji ya ce wa matarsa ta sake haihuwa ta gani, idan ta sake haihuwa za ta gani.
Na'am, mun ji wannan tambaya. Na biyu.
Na biyu kuma hukuncin BTL, wani abu ne wanda ake yi wa mata na planning. Family planning ne a cikin tubes za a ɗan yayyanka ta yadda ba za su sake ɗaukar ciki ba. Shi ne nake so
Na'am, to dake jin amsa insha Allah.
To tunda ya ce wa mijinta ta sake haihuwa ta gani, matarsa ya gaya mata ta sake haihuwa ta gani, to ita kuma ya kamata ta gaya masa ka sake jima'i ka gani,
Matarsa. Ta.
ka sake yin jima'in ka gani.
Ta.
Eh mana, dama ai da jima'in ake haihuwa, to ya sake jima'in ya gani
In ba haihun ba.
in ba haihun ba. Saboda ai ita ma mace ba ita ke ɗaukan cikin, haka kawai ita kaɗai tana yawo akan titi kawai shikenan sai ta ciki.
Ko a sha ruwa a haihu ba.
Ba wani ne yake jima'in ba a cikin?
Haka ne.
To ya shi ma ya sake jima'in ya gani, kuma ya gaya ma Allah ya ce kar ka kuskura ka sa mata ciki in ya isa.
Ta.
Ya faɗi haka. Alamun duk shiriri ta ce ba, wallahi shiriri ta ce kawai. Ita haihuwar nan maganinta shine rashin jini, rashin tsagawa.
Na'am.
Idan za ka yi jima'i Allah ya ce to ni zan yi nawa aikin, ko baka yi saka hana ni ba. Shi yasa ma lokacin da sahabbai suka zo suka ce suna da bayi suna son su sadu da su amma ba sa son su haihu, za su yi azalo. Manzo Allah ya ce ku je ku yi, amma fa ina gaya muku shi Allah ko akan dutse zai fitar da halittarsa.
Shikenan.
Dan haka yin azalon ma ba shine yake tabbatar da ba za a samu cikin ba. A azalon za a iya samu ka sadu da ita ka fitar da mani a waje kar ya shiga mahaifanta, shi Allah zai yi cikin.
Ta.
Dan haka shi yasa kawai nace hukuncinsa shine ka yi jima'in ka gani.
Yawa amsan da ya kamata ba mai gidan kenan.
Eh, ka yi jima'in ka gani.
Shikenan.
Abin da ya kamata kenan ta gaya masa, ba ya ce mata ki sake haihuwa ki gani ba, to ita kuma ta ce masa ka sake yin jima'in ka gani, ka ga yadda Allah zai.
Na'am. Na'am. Sai hukuncin.
Saboda haka wannan shiriri ta ce mutane suke ɗauka. ‘Ya'yan nan in ba ka son su kar ka yi auren. Don daga inda ka zo ka kuskura ka ce a ɗaura maka aure, daga lokacin liman yake cewa Allah ya ba da albarkar aure, wannan addu'ar baka yi saka hana ta ba, kuma cewa kai amin.
Ta. Na'am.
Da liman ya zo yana cewa Allah ya ba da albarkar aure, ko maroki ma haka yake faɗa, in an ɗaura auren zai ce to Allah ya sa mu zo suna, kuma kana cewa amin.
Haka yake faɗa.
To wai da liman ya ce Allah ya ba da albarkar aure ka ce amin, kai baka san cewa Allah ya amsa wannan ba. Kuma wallahi idan talauci kake gudu, idan talauci kake gudu to Allah ne mai talautawa. Malam Musa kake ba? Malam Musa, yanzu haka akwai wanda bai da mata, bai da gida, kuma sai an bashi abinci.
Akwai.
Akwai mutumin da kuma yana da ‘ya'ya 30, kuma a gidansa ake fitar da abinci aka yi ma wani. Sai kai yaya?
Haka ne wannan ya shiga.
To idan kana ganin cewa wai tsabar rashin karkar ‘ya'ya kai talauci, wataƙila ma ɗan da yake da arzikin da zai riƙe ka shine yake zuwa ka tare.
Ta.
Don komai zai iya faruwa. Akwai waɗanda Allah ya sa musu wato arzikinsu ta hannun ‘ya'yansu suke. Wani ya daɗe shekara 30 yana kasuwanci bai yi kuɗin ba. Yaronsa da ya haifa ya fara shigo da shi kasuwa shine yake yin kuɗin.
Yanzu kuma yana tallafawa gida.
Eh, in wayo ne da bai kamata ɗanye ba, in tsabar shekaru ne bai kamata ɗanye ba. Duk dabarun da ake yi uban ya fi shi. Nahnu narzuquhum, Allah ya ce mu muke azurta ƴaƴan nan, wa iyyakum, da ma ku kuke cin albarkacin su.
Iya. Hakan ya shiga.
So saboda haka idan tazara ce ake magana, wannan musulunci ya zo da maganar tazara, ka ba da gap tsakanin ɗa da ɗa. Qur'ani ma ya faɗi cewa wa fi hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, ɗaukan ciki da shayar da shi da haife shi da ya shayar da shi da yaye shi wata 30, shekara 2 da watanni 6.
Na'am. Na'am. Shida.
To ai tazarar ta kai, kuma Allah da hikimarsa ya sa wannan dan a samu ƙwari na ɗan da aka haifa a shayar da shi, aka ce a shayar da shi shekara 2 cikakku. Shi yasa ma Imamu Suyuti yake cewa in aka haifi ɗa yana da wata 9 to sai a shayar da shi wata 21. In aka haife shi yana da wata 7 To sai a shayar da shi wata 23. Haka dai ya ta lissafinsa, ya ce saboda wannan ka'idar ta wa hamluhu wa fisaluhu su cika.
30 ɗin.
Haka ya nuna. Saboda haka idan tazara ce musulunci ya baka yadda za ka kai tazara, amma ka tsare haihuwar totally gaba ɗaya ka ce ba za a yi ta ba, wannan babu inda addini ya karɓe ka,
Allah saka da alkhairi.
ba a yarda da kai ba. Yawa, amma tazara a yanzu misali ko a wajen saduwa, Ibn Qayyim ya yi ta maganganu, su Imam Al-Ghazali sun kawo, a idan mace ta yi al'ada ta kwana 2 ko ta kwana 3 za a iya saduwa da ita, ko da gama al'ada in ka sadu da ita ciki zai faru. Duk tsare-tsare ne wanda malaman musulunci sun yarda cewa a kai wannan matsayar na ba da wannan tazarar, amma ba a yarda cewa a tsare ta gaba ɗaya ba.
Na ba tazara. Haihuwar kwata-kwata.
Tazara akwai buƙatar cewa macen ita kanta tana buƙatar tazara, domin jikinta lokacin da yake shayarwa yana hidimar na waje ne. Daga zarar ciki ya shiga mata to zai baro hidimar na waje, zai ɗauki hidimar na ciki. Matsala kuma za ta iya faruwa ga wanda yake wajen, don shi zai rasa nasa abincin ko kuma ya same shi a gurɓace ko wani abu mai kama da haka. Duk waɗannan za su iya yiwa. Tazarar an yarda, amma tsarewa, ka je ka yi jima'i ka zo kana yi mace barazana ka ce ta sake haihuwa, ka ce ka ta sake haihuwa, in kika sake haihuwan nan ko to shikenan kai ma in kai jima'in nan sai mu jira mu ga yadda Allah zai.
Allah saka da alkhairi. Wannan amsan aka maka Allah duka haɗa mata don wancan operation da take magana shi ma na hana haihuwar ne kwata-kwata. To duka maka ba ka gama da wannan.
Duk mun gama da wannan. Sannan kuma malamai sun ba da shawara irin wannan abin da ake sawa sai an tabbatar da likita,
Na'am.
domin idan zai cutar da ita to haramun ne.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum, wa ke magana?
Wani fa
Na'am, barka da shigowa, wa ke magana?
ina magana da Lagos, ina kiran ku daga Brown.
Barka da shigowa. To ina tambayar ka ga malam?
Ina gaishe da malam.
To malam yana amsawa.
Na gode. Na gode, jazakumullahu khairan.
To yau dai ina ga matan da suke tambaya kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Mama yanzu take magana daga anguwar London mai tsaro, ina yi wa malam fatan alkhairi.
Madalla.
Muna godiya.
Ina da tambaya ne akan bayanin azumi
Na'am.
Na'am.
da ake yi.
Na'am.
Tambaya na kamar haka, ni dai Allah da ya min baiwa da ya jarabce ni da aihuwan yara biyu, ɗan biyu so uku a jere. To wannan karon sai Allah ya sa ban samu na yi azumi ba.
Na wannan ta more.
To kuma yanzu ina so in fara, ba ni da nono kuma ba su fara cin abinci ba, ya matsayin azumi na, zan iya bari har sai wannan azumin ya zo ya cike in rama, ko kuma ya za a yi? Ina so malam ya min ƙarin bayani a
To za ki ji wannan amsa insha Allah. Mun gode maman yan biyu.
Yawwa, na gode.
Maman yan biyu har sau uku wannan lalle ta ambata ita ce ita ma Allah ya mata baiwa.
So uku fa. Wai wai ta ce jarrabawa ma farko, daga baya ta gyara ta ce baiwa.
A'a, to ai ka san ƴaƴan da kuɗin dukan su jarrabawa ne, kowanne jarrabawa ne sai ka riƙe shi akan yadda ya kamata.
Haka ne. Na'am. Na'am, na'am.
Madam fata dai Allah ya musu albarka kuma Allah ya rayar da su, domin ƴaƴa biyu ai ba karamar wahala za ta shi.
Amin ya. Amin ya. Uku ma ta ce ai.
A wai ina gaya maka biyun ai sau uku ko? Yawa, ai kaga shayar da su ma ko goyon su ko musu wanka aiki ne.
Da ne babba.
Allah ya taimake ta, Allah kuma ya sa musu albarka da sauran ƴaƴan mutane duka gaba da.
Amin. Amin ya hayya. Amin.
To abin da za a yi tunda yanzu tana son tarama ne, kuma har yanzu akwai shayarwa.
Akwai shayarwa.
To ita dama mai shayarwa idan ta ji tsoro akan abin da ta haifa, musulunci ya bata dama ko da cikin Ramadan din ne ta ci abinci.
Na'am. Na'am.
Idan wannan uzurin nata ya gushe sai ta zo ta rama. Da haka dai hukuncin ɗaya ne. Idan yanzu babu ruwan nono saboda in ta ɗauki azumi ba su da abinci, to an yarda mata ta jinkirta.
Na'am.
Larura ce har sai lokacin da aka yaye su sai ta rama wannan azumin.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata ta yi.
Na'am. To wannan ta ji amsanta insha Allah. Muna godiya shi. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana yi magana.
Na'am, barka da shigowa.
Yawa, kai tsaye dai kana magana da Mustapha ne daga garin Lawanti.
To me tambayan ka Malam Mustapha?
Ba kira nake ba, mara ji malam maganganun da yake gaskiya maganganun da ya taɓa ni. Kuma gaskiya a mu nan namu jihar mu na Najeriya ba ma cewa Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Kawai wane ne, wane nan da shi ne kuma mafi alkhairi shine mun zaba zai cire mana kidi a wuta, kuma hakan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ya kamata in har ra'ayi mutum ya ce Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, to Allah zai zaɓa mana mafi alkhairi. Yanzu ga shugabanmu yana mana wani abu da ba daidai ba.
Ana cewa wane yanzu an zaɓe shi ne zai cire mana kitse a wuta. Ya kamata mu koma ga Allah fa. Duk wasu abubuwan da za mu yi ba ma tare da Allah ba za mu ci gaba ba ne ko kaɗan.
So muna godiya sosai da wannan tambayi naka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akar maka Allah, ga wata tambaya nan ciki.
Wannan abin da ya faɗi gaskiya ne.
Na'am.
Dole mutane su yarda da zaɓin Allah.
Na'am.
Dole mu ba mu Allah zaɓi. Kuma in an fara daga yanzu ana gaya ma Allah ya ba da zaɓi, to Allah ɗin zai zaɓo. Duk yadda za a yi ko sai in Allah ya amsa sai an samu wanda zai fitar da ƙasar daga cikin halin da ake ciki.
Na'am. Na'am.
Shi fa wannan lamari fa na gaya maka Allah zai iya danƙa shi a hannun wadda baka tsammani.
Haka ne.
A hannun wadda ba a tsammani in Allah ya sa a nan za a fitar da mutane, to wallahi dole shi din ne.
Na'am.
Amma ba zai yiwu ba sai an koma ana ta giya ma Ubangiji wadda ba a tsammanin in Allah ya ga dama zai sa abun a hannunsa.
Allah ya saka da amin ya hayya qayyum.
Allah ya taimake mu. Yawa, kuma baka da laifi dan ka ce a ba mu Allah zabi.
Ƙwarai da gaske.
Dan an san kowa ai Allah ya fi shi.
A kowa ya kowa, na'am, haka ne.
Kowa ya yarda da haka. Yawa, to saboda haka Allah muke roƙo ya mana zabin abin da ya fi alheri.
Kar mu zo mu tara kuɗaɗe muna cewa sai wane, muna tallafawa kuma abu ya zama
Su kan kuɗi ai wasu abubuwa ne waɗanda yanzu ba ana da kuɗin ba sun yi maganin musifar ne?
babu.
A to, ai ba su yi ba.
Allah ya sauka.
Amin.
Wata tambaya nan take cewa akar makallahu, mutum uku ne suka haɗa kuɗin su waje guda suka fara kasuwanci. To bayan da suka fara kasuwancin nan sai suke so su fidda zakka, sannan kowanne daga cikin su wato hannun jarinsa a cikin wannan kasuwancin idan aka baya shi ɗaya ba zai isa shi ya fidda zakka ba, amma aka haɗa wala Allah zai isa a fidda zakka. To ya za a yi? Za a raba wannan ne ko a bashi shan sai je fidda zakka, ko kuma duka wannan kasuwancin da suke ne za a je a cire wa zakka baki ɗaya a mutum uku?
A bisa bayanin da kai kuɗin ba su da zakka kwata-kwata.
Na'am.
Bisa bayanin da kai kuɗin ba su da zakka.
Na'am.
Yawa, idan an haɗa kuɗi ana kasuwanci sunansa sharika.
Na'am.
To sharika da ake yi kowa sai ya mallaki nisabi.
Na'am.
To idan wannan zai yiwu a ce an fitar da zakka, ya kamata yanzu duk talakawan da suke kowa yana da ɗan kuɗinsa. To sai wani mai kuɗi ya aro bakin su kawai ya ce to kowa an cire masa zakka. Ai kaga ba zai yi ba. So ita zakka ba ta wajaba a kanka sai ka mallaki nisabi, sharaɗinta na ɗaya kenan. Banda ka zama kai musulmi ne, sai ka mallaki nisabi. Bayan ka mallaki nisabi sai ta shekara. Kowanne nau'in abun da ake cire ma zakka da ka sani yana da nisabi. Ruwan kuɗi suna da nisabinsu. Amfanin gona yana da nasa nisabin. Dabbobi yana da nasa nisabin. A dabbobin ma raƙuma suna da nasu, shanu suna da nasu, awaki da tumakai suna da nasu nisabin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ka mallaka, ba wai sai kun yi sharika da kai da wani ba.
Na'am.
Ba zai yi ba. Da haka yanzu misali ka kawo 200,000, wancan ya kawo 200,000, sai aka samu kun kai mutum 20, sai aka samu kuɗin sun kai miliyan 2. To kaga in mutum ɗaya ne mallakin su ya kai nisabi kuma in yi shekara.
Ya kai.
To ma idan an zo an raba kowa 200 yake da shi, baka da zakka sai dai a baka. Babu maganar zakka, wannan kuɗin ba shi da zakka.
Allah ya saka da kai ya Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, waje magana?
Ana magana Maman Hafsa ne.
Ina tambayan ki Maman Hafsat.
Tambaya na shi ne, mijina
Na'am.
ba shi da aiki suke na matan aure.
Na'am.
Kuma ina zaune da shi tsakanina da Allah. Amma ni bai sai ba ni da wani iko a kan shi. Ko duk abin da ya ga dama ya yi. Ko iyaye bai isa ya kira shi a waya ya ce masa ya zo shi ko wani abu haka ya kira shi haka a waya. Bare ya ba da haƙƙi na aure babu. Shi nake tambaya wanda ba na jin bayani.
Na'am. To insha Allah zaki da amsa.
Don ita dai wannan ta riga ta shiga cikin wahala da kuma kuncin rayuwa. Amma matsala ce wacce ba wani ƙarin bayani da za mu yi don ta faɗi aibubbuka.
Illa sami.
Yawa, kuma abin da ya kamata shine ta mayar ga kes ɗin zuwa ga waliyai wanda su suka ɗaura auren, su ne ya kamata su yi.
Na'am, wanda suka kulla auren.
Amma mu a nan yanzu ba wani bayani da za mu illa iyaka halin da ta faɗa sai dai mu tausaya mata.
Na'am.
A tunda Yana neman mata, kaga akwai barazanar ɗauko mata cututtuka.
Cuta, na'am.
Sannan akwai barazanar zubar mata da mutunci. Sannan duk waɗanda yake nema in sun ganta sun san cewa ga matar wani nan wanda take zaune, su kuma ga abin da suke da shi.
Wane.
Yawwa, sannan kuma ya ci mutuncin 'ya'yansa idan an same shi da wannan abubuwa, in har ta haihu da su zai kunyatar da 'ya'yansa, zai kunyatar da danginsa. Akwai al'amura munana waɗanda da yawa suke tattare da mai irin wannan halin. Matsala ce babba, ma matsala ce ta waliyai su shiga ciki. Waliyai su shiga ciki, domin a zinan nan ana iya samuwar cututtuka wanda kuma ba haƙƙinta ba ne, kuma cutar za ta iya ma kashe ta in ta kama ta, za ta iya zama sanadinta, duk zai iya faruwa.
Tabbas.
To sanadiyar raya sunnar annabi an baka ya ka batta ka rinka zuwa. Ai in annabi cewa innama bid'atu wahida, ya ce tsokar dai guda ɗaya ce. Ita mace da baka da fara da doguwa da gajeruwa da duk wanda ka sani, innama bid'atu wahida. Annabi ya ce tsokar guda ɗaya ce. Sai dai kawai wannan yana da sha'awa, wannan yana da son a doguwa, wannan yana son fara, wannan yana son a amma abin ɗaya ne, ba su da wani bambanci na kowace kabila da ka sani, da ma kowace irin, da baƙauya da yar birni, duk ɗaya ne.
Na'am.
Innama bid'atu wahida, tsokar guda ɗaya ce in ji manzo Allah, ba ta da bambanci.
Na'am.
So me yasa zaka bar halal, tsokar da aka halatta maka, ka je ka ɗauko wata ta haram?
Na'am.
Wannan harka ce ta waliyai wadda ya kamata su shigo ciki. Kuma muna kira, akwai waliyan da ba sa soke wajibi. Wallahi mace za a cutar da ita, za a azabtar da ita, mijinta zai azabtar da ita, zai mata ba daɗi. Ta zo gidan babanta ta kawo complaint, sai uban ya kore ta, ya ce in duniya ma za ta shiga ta je ta shiga. Ba haka ake yi ba, Allah zai tambaye ka haƙƙinta, domin kai ya ba ma kiwonta, kuma kai ya ba ma tsaron haƙƙinta, kuma kai ya ce ka kare mata kada ka bari a cuce ta.
Na'am.
Saboda haka a kira shi, a zauna da shi, a yi magana, a daddale komai, a sa ka'ida. Allah ya ba da ka'idar zamantakewa, wa ashiruhunna ne bil ma'ruf.
Na'am.
Saboda haka bai kamata a bar matsalar ta zama haka kawai kara zube ba, bai kamata ba. Ya kamata a sa ka'ida, amma waliyai ne za su yi wannan, ba wani malami a nan da ake bugo masa waya kawai yana magana a ce shi ne zai warware matsalar, ba ta malami ba ne.
Ya shek. Allah ya saka da
Yawa matsalar ta waliyai ne su shigo ciki, su kira su duka su yi zama da su.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Na.
Akramakallah, ga wata tambaya mai muhimmanci daga wani bawan Allah wanda ke cewa assalamu alaikum akramakallah, barka da wannan lokaci. Ni mahaifina mai addinin gargajiya ne, kuma yanzu haka ya rasu ya bar dukiya. Sannan ina da ƙanne waɗanda ba su yi aure ba, gashi kuma sun kai munzalin aure, kuma su ɗin musulmai ne. Shin wannan dukiyar da mahaifin namu ya bari za mu iya tasarrufi da shi wajen hidiman auren ƙannena?
To ni ban san wani addini da ake kira addinin gargajiya ba.
Irin na masu bautan gumaka, mushrikai haka ne.
To shi dai musulunci abin da ya ce la yarisan ahlul millatan. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ma kuma ba zai gaji musulmi ba. Wannan ka'ida ce ta addini. Dan haka kafiri baya gadon wanda yake musulmi, musulmi ma baya gadon wanda yake kafiri. Shari'a ta hana wannan, hadisin manzo Allah ne ya tabbatar da haka. Dan haka ban san wani abu da ai kai ma da kace bautar gumaka ina ga kai ka kara, amma dai shi abin da ya rubuta ya ce addinin gargajiya.
Eh.
To ba mu san me addinin gargajiya ba. Saboda haka idan ya fito ya ce ba musulmi ba, ina ganin shi ne ya fi masa sauƙi. Shi musulmi, babansa ba musulmi ba, so babu gado a tsakani.
Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, kuma ko wani ya maka wani dodori ma dai sai dai maka, amma dai ni iya gaskiyar zan gaya maka, ba abin da ya shafa.
Na'am.
Yawa.
Ya shek.
Magana gaskiya guda ɗaya ce. Yawa, annabi ya ce tsakanin kafiri da musulmi babu gado.
Na'am. Na'am. To ga mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kirayen mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa, Lagos ne da.
Na'am.
Lagos.
Eh, Lagos ne da.
To barka da dawowa Lagos.
Eh, ka san yayi magana da zuba a ji shi ba.
Na'am, eh. Na'am.
Na ce ma,
Na'am.
idan ana sallan juma'a, idan liman ya yi zuwa ya tsuguna, idan ya tashi a lokacin.
Muna jin ka.
Eh, muna tare da kai, yi tambayan ka, muna jin ka.
Ayya, Lagos ya sake komawa ke.
To Lagos ya samu ya sake komawa.
Eh, amma dai ina ga kamar
Eh, to ga wani kira kan kala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mana Abubakar ha.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Barkan ku da haka.
Madalla.
Ina da malam fatan alheri.
Malam yana jin kai.
Yau ga tambaya ta kamar haka. Mutum ne ya noma.
Na'am.
Sai je yana fita zakka. Ya kai misalin manzilin zakka kenan.
Na'am.
A cikin tana rawa sai iyalinka ta zo sai ta ce wane ina bara wa yayana ko ƙanina. Amma kuma ba kwa waje ɗaya da shi. To shin ya halatta ka ɗauki na zakkan ka bashi ko kuwa yaya ne? Ina neman ƙarin bayani a wajen malam.
To za ka ji amsa insha Allah.
To maganar kafin mu amsa wannan tambaya da mutumin Lagos, mafhumul kalam ne za mu ɗauka.
Akwai wancan nan, eh, akwai wani. Na'am.
Idan mun dace da abin da yake nufi shikenan, idan ba mu dace ba to sai ya sake ƙoƙarin shigowa kafin mu tashi.
Na'am ya shi.
Ina ga kamar yana cewa liman ranar Juma'a yana huɗu ba, yakan tsuguna sannan sai ya sake tashi. Wala Allah addu'a ce yake kila yake son ya tambaya addu'o'in da mutane suke a wannan tsakanin. Lallai ana ta maganganu, amma mai asalin madarik cewa yake idan mutum zai yi addu'a lokacin da liman ya tsuguna, kirdado ake yi da cewa watakila sa'ar da ake cewa akwai wata sa'a a ranar Juma'a, idan mutum ya yi dace ya yi addu'a za a amsa masa.
Na'am.
Kirdado ne.
Ana tsammani ne.
Nassin hadisin ya ƙi ya faɗi haƙiƙanin lokacin, sai dai a yi kirdado.
Na'am.
Kama shi ya ce idan za ka yi addu'a lokacin da liman ya yi huɗubar farko ya zauna sai tashi sake ta biyu.
Na'am ya shi.
To ya rinjayar da cewa ka roƙi Allah ne da abin da huɗubar ta faɗa. Ma'ana idan huɗubar ta yi magana akan azaba da tsoratarwa, to sai ka nemi tsari da wannan. Idan ta yi magana akan rahamar aljanna da falala, sai ka roƙi wannan abu. Ba wai ka fita jeji wani abu daban ka shigo da shi ba. Shi mai asalar madarik ya yi kwaɗaitar da mutane akan wannan.
Na'am.
Maudu'in huɗubar shi ya kamata ka yi addu'a kansa.
Na'am.
Na alheri ka roƙi alherin, na sharri ka nemi tsari.
Na'am. Ba ka je ka fitar da wata bukatan ka na wanda ba cikin kuɗi ba.
A ba wannan ba. In wata buƙata ce ta daban kuma ka share mata fili bayan sallar Juma'a har zuwa faduwar rana. Akwai malaman da suka rinjayar da wannan lokacin na amsa addu'a ne har zuwa faduwar rana, sai kai ta yi.
Na'am. Na'am. Allah ya saka.
Wannan shine.
Allah ya saka.
To sai batun mai raba zakkar amfanin gona. Mata shi ta gani yana rabawa kuma ta roƙa ma yayanta. Babu laifi ta nema ma yayanta alfarma.
Na'am.
Matuƙar ya cancanci a bashi kuma yana da buƙatar a taimaka masa, saboda dama zakkar ana yin ta ne don a fitar da waɗanda suke cikin tsanani daga wahalar da suke ciki.
Na'am. Na'am.
To sai dai ɗaukanta don ya ce ba kwa tare, ba sa tare, ba mu sani ba, ba sa tare a anguwa ɗaya, ko ba sa tare a gari, ko kuma ba sa tare a jiha, ko a ƙasar ma ba sa tare, duka zai iya yiwuwa.
Ɗaya.
To nan kuma ɗaukan zakka a kai ta wani guri akwai mabukatanta a gurin, nan kuma bai dace ba. Waɗanda suke kewaye da gurin mabukata su ya kamata a fara bawa. Amma idan wanda yake nesa ya fi wannan wanda yake kusa da kai tsananin buƙata, to malamai sun ce babu laifi a ɗauka a kai masa.
Na'am.
Yawa, amma ta nema masa alfarma a bashi dan ba yi da shi, wannan ba laifi ba ne, ta yi daidai a taimaka ma wanta. Kuma ai son gida son abin nan ne ko? So dai duk so ne, amma son kai.
Sai ya fi ƙauye haka suke faɗa.
Yawa, yawa, saboda haka ta yi ma wanta ne son, tana son ɗan uwanta a bashi, to kuma sai a dubi abubuwan da yake ciki.
Na'am. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To masu sauraro, ga wani shafi na intanet wato na YouTube na Wuse Community Box Abuja, wanda wannan in aka laluba a YouTube wato shafi ne da za a dinga samun karatuttuka da kuma fatoyi na shi Sheikh Adamu Muhammadu Koro a YouTube. Saboda haka duk mai sha'awa yana iya laluba, akwai bidiyo da bidiyo na gari wajen ko? Na'am. Assalamu alaikum. Hello? Lafiya ya gajiya? Gaskiya sai kin ƙara murya don muryanki yana can ƙasa kuma mun kure murya a nan. To wannan ba za mu iya jinta ba saboda murya yana can ƙasa sosai kuma mun gama kurewa daga nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ganin zuwa.
Barka da shigowa.
Yawwa, barka ku da aiki.
Wa yake magana?
Kai sai kuna magana ne da Babe garin Jero Tukur daga nan yankin Tukur.
To Malam Babai, na tambayan ka ga malam a cikin wannan zaure.
Allah tambaya na ni ina zan iya cewa ina ga malam fatan alkhairi.
Na'am.
Muna godiya.
Wallahi na jima ina fama in buga in samu da in yi magana dai malam ya ji ni in ji shi kamar ko ban gaji ba ina ga kamar na ga malam wallahi.
Allah sarki.
Allah sarki.
Yanzu aka rikod ɗin da na yi wa malam wallahi kasa addinin ka ya fi goya 100 ya kai 150 wallahi, amma mai na ya lalace kwanan nan na sake da wani kuma na saka na so ba kuma.
To Allah sa a dinga amfani da abin duka.
Yawa. Malam ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka basira.
Amin amin, muna godiya kai ma muna ma.
Allah ji gan mahaifa.
Amin amin, muna maka fatan alkhairi.
Sannan ina roƙo ga malam, ina roƙo ga malam da Allah ya taya jaurin garin mu ya rufe jaurin kuma kansa kenan.
Allahu akbar, Allah ubangiji.
A yau an yi sallar jana'izar da yau ƙarfe 11 daidai.
Allahu To Allah ubangiji ya gafarta masa.
Allah ji kansa da rahama.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi.
Amin summa.
Muna mishi addu'a Allah ya masa gafara. Allah ya sa aljanna ita ce makoma.
Madalla.
Allah kuma ya albarka.
Amin summa.
Muna godiya.
To ba sauraro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da mun ta da malaka da ma aiki da kai da malam ina muku fata alheri.
Muna godiya.
Kana magana ta mai shago aiki.
To daɗi barka da shigowa ya biyu a wannan lokaci.
Shago ya sanyi ya malam.
Lafiya, alhamdulillah.
Lafiyan shi kalau.
Ina mun fata alheri. Satin ce da ya gabata na yi tambaya amma na ɗan yi kira cikin tambayan kaɗan.
To.
Nake ba da maimaitawa.
To bismillah.
Wasu malamin an yi rashi. Sai daga za su yi wai a cikin kwana uku sai su yi soke Qur'ani su yi wanka. Yanzu ya so kullum na kan wannan karatun alƙur'ani da yake nan me ya fa'idansa? Shi ne sa ɗan mun haske a kai.
To za ka ji an san kamalan daɗi mai shago daga biyu insha Allah.
Mun yi wannan magana a wancan sati cewa ni na ce ba ni da wani nasi wanda ya ce idan mutum ya mutu za a karanta masa alƙur'ani kuma a masa yanka. Ba ni da nasi na ƙur'ani ko na hadisi ko na ijma'in malamai na fuqaha. Ni ban kai wannan gurin ba.
Ba ka karanta haka ba.
Eh, ban karanta ba. Hasali ma abin da na karanta a cikin kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim shine ya ce shi ma bai ga inda aka ce a karanta ma wani mutum alƙur'ani ba.
Shi bai kai.
Bayan ya mutu, cikin kitabun Ruh ya ce shi ma bai gani ba. Kuma yana magana ne a babu ma yantafi bihil mayyit ba'da al-maut, abin da mamaci zai yi amfani da shi bayan mutuwarsa ko abin da al'umma za su amfane shi da shi. Saboda ƙararrar nassin Qur'ani cewa irhamu amwatakum bis sadaqa aw bid du'a, ku yi ma mamatanku, ku ji tausayin su, ku nema musu rahama da yi musu sadaka ko kuma da yi musu addu'a. Hasali ma Qur'ani ya faɗi irin addu'ar, hadisan manzo Allah da sun faɗi yadda addu'ar take, ita ake kuma a sallar gawa, kuma ita ne iya gatar. To amma bayan ya gama waɗannan bayanan sai ya yi ƙiyasi. Ya ce ƙiyasi shine ba shi da nasi, kuma ƙiyasin zan fara. Ƙiyasin shine ya ce idan mutum ya karanta wani abu na Alƙur'ani ladan nasa ne, ba na mamaci ba ne, domin mamaci ya riga ya gama aikinsa, karatun aiki ne. Saboda haka idan ka karanta ladan naka ne, amma idan ka ɗauki ladan ka ce ka ba wa mamacin kyauta, to wannan an yadda ƙiyasinsa. Ce saboda ya ƙiyasta lada da kuɗin aljihu, kuɗinka a aljihunka, kana iya cire ₦1,000 a cikin dubunka 10 ka ba ma duk wanda ka bayar, kuma duk wanda ka ba shi kyautar ta yi. To lada ma ya ce mallakar ka ne a aljihunka, in ka ce ka ba wa mamaci yayi. To sai batun yanka, batun yanka a yi ma mamaci yanka shi ma ƙiyasi yayi, saboda wani a cikin kitabun ruhudun ya kawo shi, ya ce wani mutum mahaifiyarsa ta rasu tana da shanu, yake ba wa manzo Allah labari yake cewa ya ga kamar bakinta yana son kamar ya magana, amma yana da hasashen maganar da za ta faɗa shi ne a yi mata sadaka. Ya Rasulullah, zan iya yanka saniya daga cikin shanun da ta bari na sadaka, Allah ya kai mata ladan? Ya ce za ka yi. To kaga idan wannan ne kai, da wanda zai toye wani abu, da wanda zai dafa a ce a ci amma ladan a kai wa mamaci, duk ana kiyasin su akan wannan. Amma cewa wai ina da nasi ni ba da shi, wannan kiyasin kawai wani kai ne kawai.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ina ga da figa biyu ba rage mu tattare a cikin zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Halima Usman daga Biya.
To Malama Halima, ina tambayin ki ga malam?
Ina yi wa malam fatan alkhairi, tun rasuwan da aka yi na masa Ajiya ba samu ba sai Ubangiji Allah ya ji kan wanda suka riga mu. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya
Amin.
Amin.
ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya hayya kai.
Amin, amin. Muna godiya. Allah ta madalla, Allah ya yi albarka.
To muna godiya da wannan.
Allah shi albarka, mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Musa, da kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Mun gode.
Allah Ubangiji ya kara rufa asiri, Allah ya sa wa malam abin da yake mana a kan mizani.
Amin, muna godiya.
Amin ya hayya.
Malam mai magana Bello Abubakar ne da mu bakin Malam.
To alhamdulillah mai lemu.
Tambaya na shi ne malam, ina da tambaya ne kamar haka. Ina zaune a bakin hanya sai wani mutum ya zo wucewa. Sai kuɗaɗen su sai suka faɗi har ga Allah, da 500 500 ne. Ina ga dai sun kai 4,000 ne, tabbas ne na shega ba to akwai wani yana ɓangaren kamar kuma yana ɓangaren yamma. Sai muka tashi akan za mu taimaka mu je mu ɗauka wani ba Allah kuɗinsa. To wancan mutumin da ya fara tsallakowa na ɓangaren gaba ya riga na tsallakowa har ga Allah. To daga baya na tsallaka, ni na ɗauki 500 500 guda biyu. Shi kuma wancan ya ɗauki sauran. To na farko dai ya fi ni girma, kuma na biyu ya riga na tsallakowa, ya ɗauki adadin abin da ni ban ɗauka ba, na ɗauki guda biyu ne daga ciki. Sai na haɗa sai na bashi, sai ya koma ya zauna. To muna zaune dai har ga Allah an ci awa kusan biyu wannan mutum bai dawo ba, bai zo ya ɗauki, bai zo ya karɓi kuɗinsa ba, dan bai zo ya tambaya cewa ya taɓa duk ko wani abu makamanta haka. Mutumin nan ya sa kuɗinsa a cikin. To gaskiyar magana ni 1,000 nan da na ɗauka ina jin kaikayin ta cikin zuciyata. Don na tabbata wannan mutum bai zo ya tambayi kuɗinsa ba, shine nake tambayar malam ni menene matsayina a shari'a akan wannan 1,000. Zan je na samu mutumin nan na masa magana akan kuɗin nan ko kuma dai ni ba na ciki har ga Allah. Dan ni na san na ba shi kuɗin wallahi.
To, wannan 1,000 da ka ɗauka ka ba wancan shi mutumin ne koya?
Na ba wanda yawwa ya haɗa wanda ya riga da tsallakowa shi ya kuri kan bai dawo ba. Wanda ya riga da tsallakowa saboda shi adadin da ya ɗauka ya tuna wa yawa. Sai na haɗa na bashi da nawa.
Sai ka haɗa masa duka. To bari za ka ji amsanka.
In mutum ya zo a bashi kuɗinsa. To mutum bai dawo ba, shi kuma ya riga ya sa su a cikin ko wannan 1,000 nake tunanin ta wallahi.
To za ka ji amsa insha Allah, muna godiya. Kuma da kai muka.
To abin da ya kamata a yi dama abin nan ita tsintuwa, Annabi ya yi magana guda biyu.
Na.
Idan ka san ba za ka yi ciki ba kar ka ɗauka, sai ka bar kuɗin a wurin. To amma idan ka ɗauka kuma dole ne ka yi cigiya. Ka'idar shari'a tunda sun samu kuɗin, ai ina jin kamar wajen bimalotin akwai bishiya.
To bishiya.
Yawa, sai a rubuta a jikin ƙaton kwali sai a manna cewa kuɗin wani mutum ya faɗi don zai iya dawa.
Ta.
To idan ya zo zai yi magana. Abin da ya kamata hanyar cigiya kenan, sai a samu kamar wannan katuwar takarda haka, sai a rubuta ɓolo-ɓolo wani yana tafiya ya zubar da kuɗinsa a nan.
Ga zamani ya nisa ga gidan rediyo ya shek.
Sai a manna. To shikenan za a ajiye wannan kuɗin kuma har tsawon shekara guda. Ana jira. To idan bai zo ba sai a yi sadaka da kuɗin, a ce Allah kai masa ladan. Abin da za a yi kenan. To yanzu shi ya tattara ya ba mu wancan. To ai ya za a yi ka ba mu wani mutum kuɗi baka da siƙa? Baka da siƙa da shi. Kamata ya yi da shi da wannan da suka ɗauka. To sai su haɗu su tattauna, to yanzu ya za mu kai kuɗin nan gidan rediyo ko kuma mu rubuta mu manna, amma ba za a sake wancan ita ba, saboda kai zuciyarka in ɗaya ne, wani zuciyarsa ba ɗaya ba ce. Idan zuciyarka tana jin tsoro to kai ba abin nan ba ne. Wani zuciyarsa ba ta jin tsoro, wani ma sai ya ɗauka kawai ya samu a banza ne.
Ya ci.
Zai jira, zai gamu da Allah, saboda ba halattattun kuɗi ba ne a wajensa. In ka ɗauki tsintuwa cigiya ake, kuma za ka yi cigiya kana jira har shekara guda. Abin da aka ɗora ma kenan.
In ba a samu ba sai a yi sadaka.
In ba a samu ba sai a yi sadaka da kuɗin. Yawwa, wannan shine abin da za a yi. Saboda haka kuɗi suna nan, idan shi 1,000 da ya ɗauka ya bashi, kuma yana kallon mutumin yana ganin sa, to ya ce malam ya kuɗin nan? Na baka 1,000 da aka ɗauka a ciki, me kake ciki da su? Sai ya ji abin da ake ciki. Dole ya gaya masa ai, ko? Tunda ya san dai shi ya bashi.
Na san.
Yawwa, saboda haka sai ya tambaye shi to kuɗin nan ya ake ciki? Zai gaya masa. In ya ce suna nan ya ce to ka kawo su za mu rubuta ko za mu kai gidan rediyo sai a yi cigiya. Wani mutum ya zubar da kuɗin sa yana tafiya akan titin Bimaloji, ya zo ya ba da bayanin kuɗin sai a bashi. Wataƙila za a samu masu. Wannan shine abin da ya kamata yi.
Allah saka da alkhairi. To aka maka Allahu da hakan kuma za mu dasa aya a cikin wannan shiri. Muna godiya da amsoshi da aka amsa da kuma tambihi da aka mana. A.
A madadin shi abokin aiki Abubakar Yahaya wanda ya kasance wato baya nan sakamakon uzuri, ni Sani Musa da na jagoranci shirin a wannan mako nake cewa da fatan za tara insha Allahu a wani mako. Bi salam, huta lafiya.